Barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da rashin zuwan jinin al'ada ko rikicewar jinin al'ada. So za su iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa, amma dai ya kamata mace ta sani cewa idan mace ta yi family planning ne kuma tana so al'adan ta ya dawo, tunda shi ne mataki na farko, al'ada ya dawo tukunna, mace ta sani yanzu to kenan she's ready, yanzu za ta iya haihuwa kenan, sai kuma ta ci gaba. To in dai wannan matsalar ne, ya kamata mutum ya nemi magani mai sosai. Akwai maganin da muke haɗawa domin dawo da al'ada, so mutum zai iya tuntuɓar mu domin a haɗa masa ya yi amfani da shi in Allah ya yarda. Idan mace tana fama da rashin zuwan jinin al'ada, rake, mun san rake yadda yake, rake normal rake, so ana iya samun juice ɗin rake. Juice ɗin rake, idan kina fama da rashin zuwan jinin al'ada, matsalolin jinin al'ada, kin rasa yadda zaki, so zaki iya amfani da shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana a masu fama da rashin zuwan jinin al'ada, ana iya samun rake, juice ɗin shi, ma'ana a samu rake a matse shi, a matse kamar kofi ɗaya, kofi ɗaya. In dai kina shan kofi ɗaya a rana, misali matsalolin al'ada ta ƙi zuwa ne, ko kuma ta ƙi tafiya, ko kuma duk irin wannan matsalolin al'ada ɗin dai, rikicewanta, so za ki iya, ko kuma ya ƙi zuwa yanda ya kamata, za ki na iya juice ɗin rake, sai ki sha kofi ɗaya kullum, kofi ɗaya kullum. Ki samu rake ki yanyanka shi ƙanana, sai ki blending ɗin shi, sai ki matse juice ɗin shi, kofi ɗaya kullum kina sha. To in Allah ya yarda in dai kina shan wannan, so za ki samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.